Sannu, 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 sannu. Yi a hankali, yi a hankali, yi a hankali. Sai kin daure, yi a hankali, sannu. Kai, inna lillahi, yi a hankali, yi a hankali. Sannu. Kai.
Malama.
Kin gani ko? Kun ga irin ta ko? Ya za a idan Allah dan Annabi ba ku bar ta je awo ba asibiti? Yanzu gashi nan ta haifi yaro amma ya zo ba da rai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai yana da kyau. Kun ga shi yasa ake ta faɗakarwa a ringa barin mata suna zuwa asibiti suna yin awo, saboda idan ɗa yana ba a kwance daidai ba a je a gyara. Ana ringa gyarawa. Amma ta yaya za a yanzu gashi nan kun batta cikin wani hali. Haba. Kai gaskiya.
Daga taimako? Daga taimako ne zuwa mutane. Haba.
Haƙuri. Je ka nemo. Sannu. Ya kike jin jikin naki kuma yanzu?
Jikina da sauƙi, kawai dai gaɓoɓina ne suke min ciwo.
Insha Allahu su ma za su daina. Da kin fara wanka da ruwan zafi, kina shan magungunan da na karɓo miki, in Allah da za ki ji sauƙi.
Na gode da taimakon da kuke yi.
Kar ki damu.
To amma baiwa Allah, ke ko irin laifi kika yi mahaifiyarki za ta kore ki a irin wannan yanayi da yake cikin tsohon ciki a za a tsince ki a cikin dokar daji? Wani irin laifi kika yi mata?
Kar ka takura kanka sai ka ji labarina, saboda labarina ba shi da daɗin ji.
To, duk da bai kamata in tsananta bincike ba, amma tambaya tana da muhimmanci, amma tun daga abin da kika faɗa, shikenan a bar magana. To insha Allah, ni na yi alƙawarin zan mai da ke gurin mahaifiyarki, kuma zan roƙon miki gafara ta yafe miki. Kin ji ko?
Izzatu, Izzatu.
Na'am, za ka fita? To Allah ya ba da sa'a. Dawo lafiya.
Insha Allah zo mu dai za ci shi a gidan nan.
Allah ba da sa'a, a dawo lafiya. Ki shiga ki kwanta.
Komawa gida a gurina ba shi da wani amfani sai ƙarin damuwa da wani tonon siriri. Dole sai na ga Jafar kafin in koma gida. Duk inda Jafar yake a duniyan nan sai na nemo shi. Wannan alƙawari ne na yi ma kaina kafin Allah ya ɗau raina.
Doctor, wani hali baiwa Allah take ci dan Allah?
Kaga, karka da mu je office mu tattauna.
Yawwa, doctor.
Gaskiya a halin da ake ciki, yanke kafa ta kawai za a yi.
Yanke kafa kuma?
Ƙwarai, kafafun guda biyu sai an yanke su. Saboda lokacin da motar ta hau kan kafafuwan, ashe gurgujewa suka yi, ba karewa suka yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yanzu doctor, babu wani abu da za a mata a ɗan gyara mata kafafun saboda za ta iya nakasa fa.
Ai babu wani abu da za a iya yi illa wannan. Saboda idan ba a yanke kafafuwan ba, cutar za ta iya shiga cikin jikinta, kuma daga haka cutar za ta zama kansa.
Idan kansa ta samu kuma kaga ai sai a fara magana ya za a yi da rayuwa ta kenan. Saboda tun yanzu gwanda an yi rigakafi. Haka ne ai.
Yanzu da wani ido yarinyar za ta buɗe idanta ta kalle ni kenan? Da wace fuska zan tunkare ta? Sannan da wani kalamai zan tunkare ta da su wanda za su kwantar mata da hankali?
Abu ɗaya ya kamata ka gane. Ƙaddara ba ta neman shawarar kowa lokacin da ta tashi faruwa. Sannan kuma yadda da ƙaddarar mai kyau ko mara kyau wannan ma imani ne. Kuwa.
Zuciya na biɗar daɗaɗa. Na gujewa gurin munanawa.
Wallahi har yanzu dai bai zo gida ba, kuma wayan shi baya shiga. Har yanzu shiru wallahi.
Me yake?
Wallahi shi ma ya kira shi, ya kira shi, ya kira shi bai same shi ba. Kuma ya ce tun wajen magariba.
Kai, na shiga uku. Wannan wani irin baƙon al'amari ne yake fuskanta ta. Bai taɓa min irin wannan ba fa. Duk abin da zai sai ya sanar mun. Ina Kano ina Jos a ce har wannan lokacin bai iso ba. A'a, kamar to. Hello, kana ina ne? Azza. Lillahi wa inna ilaihi. A wani asibitin? Okay. Na zo.
Azan ne?
Azza ne ya taho ya haɗari.
Inna lillahi wa
Inna ilaihi raji'un. Yanzu ka zo da mota?
Wallahi ban zo da mota ba, ya samu problem. Kiran da na ji sun yi min na to da napep.
Ga Adama ta ɗauki mota. Tun da ta zo ɗazu ta ce za ta biki ta karɓi mota. Yanzu abin da za ka yi ka biya ta gidansu. Ka ce da lalle lalle da sassafe ta kawo mota zan je asibitin same shi.
Insha Allah.
Izzatu, Izzatu.
Kamis, ba abin da ya faru da kai?
Babu abin da ya same ni Umma, amma sai dai yarinyar da muke tare da ita, ita ta samu rauni ba kaɗan ba gaskiya. Kin ganta nan.
Wai garin yaya wannan haɗarin ya faru?
Jiya da daddare ne a hanyar ƙauye wajen 11 na dare. Kawai ina cikin tafiya a mota sai ta gifto min gabana. Babu kowa a gurin kuma kawai shi sa na ɗauke ta na kawo ta asibiti nan.
Bata ji ciwo sosai ba?
Eh, gaskiya Umma.
Sannu, ya haƙuri ‘yan nan. Ya haƙuri, nan a asibiti kike. Ɗana ne ya kaɗe ki da mota ba tare da ya sani ba.
Wannan ita ce sakayyarki Izzatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Wannan ita ce sakayyarki
Ina ƙafafuna suka
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Izzatu. Mai butulci baya dace da
Ƙaddara ta riga ya fata ba yadda muka iya da ita. Ya haƙuri.
Wannan wace irin mummunar kaddara ce.
rahamatu. Mai butulci baya dace da rahamatu.
Ya Allah, idan laifi ne maka na tuba. Ya isa haka, ka daina azabtar da ni.
Ishiru, ishiru. Ina kika bar tauhidinki? Eh? Kina so ki ja kanki asara duniya da lahira ne? Ki haƙuri mana.
Izzatu, Izzatu, Izzatu.
Sha shayin nan, kin ji?
Na san dai ba daɗi, ki daure.
Izzatu.
Ai dama ruwan zafin ya kamata a ce ta fara sha kafin ta ci abinci.
Baiwa Allah, muna tare da ke, amma ba mu san sunanki ba.
Sunana Izzatu.
Izzatu.
Allah sarki. A ina iyayenki suke?
Izzatu.
Ni marainiya ce. Ba ni da uwa, ba ni da uba. Ba ni da kowa a duniyan nan sai Allah.
To Izzatu, ko za mu iya sanin da wa kike tare ko kuma a gurin wa kike? Ko kuma me ya fito da ke cikin wannan daren har tsautsayi ne ya faɗa miki?
Ni bara nake yi. Idan dare ya yi, sai na je masallaci na kwana. Idan kuma na tarar an rufe, sai na je shagon mai shayi, sai na kwana.
Hakika kin gamu da azal a duniyan nan. Amma ƙarshen wahalarki ya zo tun da Allah ya haɗa mu da ke. Kwantar da hankalinki. Ba komai, ki yi haƙuri, kwantar da hankalinki.
Insha Allah, kamar yadda mahaifiyarmu ta faɗa miki cewa za ta riƙe ki, za mu riƙe ki har ƙarshen rayuwarki.
Na gode, Umma.
Ba komai, ba komai. Sha shayin maza a zuba maki abinci ki ci shayi.
Izzatu. Izzatu.